Wato juyin mulki a ƙasar Afirka a yanzu dai ya zama kamar kusan dole ne, saboda ido kan mutane ya idon mutane sun waye.
Ana jin in ka ce dole, kalman dole mai yake so ka faɗa?
A gurin masu yin juyin mulkin suna gani yanzu lokaci yayi da dole ne ma su hamɓarar da gwamnatocinsu, sojoji kenan ba, saboda a nemar da alƙibla mai ma'ana ga ƙasashen Afirka, saboda ido ya buɗe, ilimi ya samu, sun gane cewa tun da aka ba wa ƙasashen Afirka juyin mulki 'yancin kai, to har yanzu dai Afirka a suna ne aka bata 'yancin kai, amma tattalin arzikinta har yanzu yana hannun Turawan nan ne. Su suke jai ma'adinan ƙasan, su suke jujjuya akalan tafiyar da mulkin ƙasashen nan, su ne ainihin a taƙaice dai kawai sun ajiye yaran su ne, su suke gudanar musu da mulkin mallaka.
Wato fararen hula ke kenan?
Eh, na fararen hula. Eh, Turawa dai sun tafi, amma masu musu aiki na cikin ƙasa su suke tafiyar da mulki a ƙasashen Afirka. To shi yasa kaga yunƙurin yawan ta yin juyin mulki na yawaita, musamman a yammacin Afirka. Yawwa, kuma yawanci ƙasashen da wannan abu ya fi shafa su ne irin ƙasashen da Faransa ta yi mulkin mallaka. Don idan ka duba duk wayanda aka yi na kwanakin nan, zaka ga duka Mali ne, Niger, Burkina Faso, sai yanzu ga Benin Republic.
Eh, ko da ba a samu nasara
ba. Ko da yake ba a samu nasara ba, amma an yi yunƙurin yin haka. To damuwa ne na ganin cewa wayannan zaɓaɓɓun shugabanni ba sa yi ma mutane, ba sa yi ma ƙasarsa abin da al'ummarsu suke so. To shine kawai yake yawaita kawo wayannan juye-juyen mulki. Amma alhamdulillahi ba a yi nasara ba a wannan karan, kamar yadda aka ce a wata ƙatuwar ƙasa ma Afirka shi ma an ce an yi yunƙuri amma an daƙile. To haka nan kuma yanzu wannan ƙasa ita ma har ta yi ƙoƙari ta je ta taimaka aka daƙile na wata ƙasa.